أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Anwa barka da yammacin Juma'a. Ina roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, tabbatar da mu akan daidai, ya datar da mu da dukkan alkhairansa na duniya da lahira. Yan uwa mahajjata, yan uwa maza da mata, a wannan zango na shirinmu za mu tattauna ne akan kiwon lafiyar mahajjata. Kuma za mu tattauna ne akan wasu gaɓoɓi masu mahimmanci akan rayuwar mahajjaci, wanda hakan insha Allahu ta'ala zai sa a samu hajji cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Abu na farko da nake son mu fahimta shine mu ƙari juna ilimi cewa ita lafiya da ake cewa lafiya, shin menene lafiya? Sannan kuma menene alaƙar ingantacciyar lafiya da samun aikin hajji nagartacce? Hukumar kiwon lafiya ta duniya da ake cewa World Health Organization ta yi tafsirin abin da ake cewa lafiya cewa shine samar da ingantaccen gangar jiki, tunani da zamantakewa, ba wai kawai rashin ciwo ko cuta ba. Wannan idan muka kalli wannan tafsiri na me ake cewa lafiya, za mu ga cewa abu ne da yake da faɗin gaske. A mafi yawancin lokuta ɗaiɗaikunmu mukan ɗauka cewa rashin lafiya kawai na tashi na ji ina zazzaɓi ko gangar jikina na ciwo ko wani abu shine rashin lafiya. Amma idan muka kalli a gundarin wannan tafsiri na me lafiya take nufi kamar yadda hukumar lafiya ta duniya ta tabbatar, za ga cewa ka tashi kana ciki, mutum ya tashi yana cikin ɓacin rai da yawa ko rashin kuɗi ko babu abinci a gidansa ko menene, wannan shi ma zai yana nuna cewa shi ma zai iya haifar da rashin lafiya. Kuma wannan ya daidai da abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana na cewa idan mutum ya tashi lafiya, yana da abinci na jikinsa lafiya, maƙwabtansa lafiya da shauransu, to Ubangiji an gama masa komai. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙunshi lafiya. So kuma samun ingantacciyar lafiya, idan ya zamanto cewa mun kalli wannan tafsirin, yana sa mutum ya yi rayuwa mai inganci, sannan kuma ya taimaka wa mutane wurin cimma burukansu na rayuwa. Sannan kuma yana daga cikin burin kowane ɗan adam musulmi nagartacce, aƙili, balagagge, wanda ya zamanto cewa yana da abin da zai shine ya samu ya je sauke aikin hajji da umra a cikin rayuwarsa. Kuma an shar'anta mana cewa aƙalla mutum sau ɗaya a rayuwarsa ya yi wannan ibada mai ɗimbin alkhairi. Aikin hajji an shar'anta shi ne ga mutum wanda ya samu dama, kuma wannan damar ta ƙunshi ba kawai kuɗi da kyakkyawar hanya da tsaro da shauransu ba, a har da samun ingantacciyar lafiya da mutum zai je wannan ibada cikin yadda ya kamata. Domin kuwa aikin hajji abu ne da yake buƙatar ƙarfi da kuzari. So idan kuwa har haka ne, samun ingantacciyar lafiyar jiki, ruhi da ƙwaƙwalwa da ciki da kuma kyakkyawar zamantakewa da alaƙa tsakanin mutane yana ɗaya daga cikin, zai kasance ɗaya daga cikin sababi ne da zai sa mutum ya samu hajji mabrur, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ba shi da sakamako sai aljanna. Yan uwa, idan mun fahimci wannan gundarin tafsirin me ake nufi ga lafiya, to zango na biyu na tattaunawarmu muna so mu karkata hankalinmu akan cewa to idan har haka ne, wane dalilai ne sukan iya jawo barazana ga lafiyar mahajjaci idan ya tafi aikin hajji ko umra? Akwai dalilai kamar haka. Na farko, aikin hajji da umra sun keɓantu da wasu halaye kamar haka. Na farko, tarin cunkoson al'umma, wanda a duk shekara akan samu ba a samun ƙasa da mutum miliyan 2 da suke halartar aikin hajji a duk shekara daga ƙasashe daban-daban. Aƙalla ƙasashe 183 sukan turo mutane ƙasa da ba su gaza miliyan 2 ba su yi aikin hajji duk shekara. Haka kuma umara, especially a cikin watan Ramadan, za ka samu cewa An kai umra a ce ana da kusan mutum miliyan 4 da suka yi tsayuwar daren 27 ga wata. Wannan cunkoson yana ɗaya daga cikin babban barazana na ke samun yaduwar cuta ko kuma ya zama dalilin da zai iya sawa lafiya ta taɓu. Abu na biyu shine wannan cunkoson, especially ga aikin hajji ko kuma Ramadan da ake samu, za ka ga cewa mutanen nan kusan ko da yaushe sun zo ne suna tare a wuri guda, kuma suna yin ibada iri ɗaya a lokaci guda. Sannan kuma kasancewar akwai wannan cunkoson, za ka ga cewa masaukansu su ma sun zama a cunkushe. Sannan hakan da wannan cunkoson akwai yiwuwar samun turmutsitsi da wanda zai iya kaiwa a tattaka mutane ko a sami matsaloli kamar yadda aka samu a shekarun baya. Idan kuwa haka ne, shi kuma cunkoso dama ce ta samun, shine kayan tiredar yaɗuwar cututtuka masu saurin yaɗuwa a cikin al'umma, domin 'yan adam sun taru a wuri guda, idan wannan ya ɗauka zai bai mu wannan, zai bai mu wannan, kafin kai ce me wannan cututtuka sun cuta ta fantsama a cikin al'umma. Abu na biyu banda cunkoso shine mutanen ƙasar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, mutane ne masu karamcin gaske. Saboda haka za ka ga cewa a cikin wannan zango ko aikin hajji ko umra, especially umrar Ramadan, za ka ga cewa akwai yawaitar mutane masu neman lada da suke ba da abincin sabil. Su kuma mutanenmu, wasu daga cikinmu, saboda rashin wadatar zuci, duk inda suka ga sabil sai a ɗauka cewa banza ta faɗi, bari na karɓa na je na taskace. Kuma gashi kan cewa saboda wannan cunkoson ɗakunan nan ba su da wadataccen abubuwan ajiye abinci masu sanyi, wato refrigerator. So da haka zai zamanto cewa abincin nan zai iya kaiwa ga ya lalace ko mutane su ci a samu wannan. Abu na biyu da ɓangaren abinci shine yawaitar abincin tukari. Duk da cewa wasu sukan yi ƙoƙarin kyautatawa, amma yanayin yadda ake sai da abincin da yanayin wurin, idan ka san yanayin wurin yake a cikin garin Makka ko wannan, za ga cewa wuri ne da ƙazanta tana yawa, kuma zai iya kaiwa ga lalata abincin da ake samu. Sai kuma samun yawaitar kayan marmari masu sauƙi wanda ba kowanne ne daga cikinmu a nan ƙasar, misali, mutane suke da damar su samu su yi amfani da su ba. So kuma idan mutum ya karɓa ko ya saya bai iya taskace su ba, za a iya samun gurɓatar su, kuma wannan za ta iya kaiwa ga taɓa lafiyar mahajjaci. Sannan akwai wannan na canjin yanayi da ake samu. Ga duk wanda ya taɓa zuwa Makka ko kuma ya je umra, ya san cewa a mafi yawancin lokutan da ake yin aikin hajji ko umra ana yin su ne a lokaci mai tsananin zafi. Tsananin zafi kuma sannan ga ƙasar Saudiya dama haka take. So da haka yawancin masaukan alhazai za ga su kuma gari da zafi ƙwarai. Masaukan alhazai da motoci da ake shiga su kuma ga tsananin sanyi, sannan ga yawaitar samun ruwan sanyi. Misali, wanda bai san ya zai bambance ruwan Zamzam ba zai je ta ɗirka wa kansa ruwan sanyi, ya sha ruwan sanyi, ya sha zauna cikin sanyi, sannan ya fita waje cikin tsananin zafi. Tsananin zafin shi kanshi barazana ce ga lafiya, sannan shiga cikin sanyi da zafi a lokaci guda shi ma zai iya zama abin barazana ga lafiyar mahajjaci. Abu na gaba wanda zai iya jawo barazana ga lafiyar mahajjaci shine yawaitar tafiyar ƙafa. Especially lokacin aikin hajji, za ga cewa motoci ba su da yawa saboda cunkoson mutane. Yawanci mutane a ƙafa suke tafiya su tafi inda za su je. Ga wanda bai saba ba, wannan zai iya zama dalilin da za a iya samun matsala ko a sawaye ko a shauransu. Sai kuma cewa kamar yadda muka sani, duk idan mutum ya gama aikin hajji ko umra, ana buƙatar mutum ya yi tahalluli, wato ya yi aski. Wurin askin nan idan mutum bai samu ya je ya yi aski wurin da ya dace ba, za ka iya samun 'yan bani na iya masu tsayuwa a gefen hanya. Idan mutum burinsa shine ya samu arha, to za su iya yankan mutum su yi wani aski da zabira guda su sake maimaita su maimaita. A hakan nan in ba sa'a ba ka ga cewa an yaɗa wa mutum wata cutar da ba shi kenan ba.
Sannan abu na kusan ƙarshe shine ƙarancin ma'aikatan lafiya da rashin adanar bayanan marasa lafiya. Duk da cewa hukumomin alhazai na ƙasarmu suna ƙoƙari na su tura ma'aikata su je su domin lura da mahajjatanmu lokacin aikin hajji, amma yana da matuƙar wuya ka ga cewa an tafi da bayanan marasa lafiya na gwaje-gwaje da aka yi musu lokacin da suka biya kuɗin aikin hajji. Saboda haka za su je ne ƙasar alhali babu wanda ya san wace cuta ce suke ɗauke da ita. Wannan kuma idan damuwa ta taso, kafin a san ina za a je, sai ga cewa maniyyaci ya jikkata. Abu na ƙarshe wanda zai iya jawo wannan shine mafi yawancinmu mun jahilci matakan gaggawa, ba da agajin gaggawa da za mu iya bayarwa maniyyaci ko mara lafiya. Hatta a cikinmu a nan gida, idan mutum ya samu matsala, sai dai a zira masa ido. Sai ga cewa kafin buƙatar maniyyaci ya sami kiwon ko kulawar da ta dace da shi, ta iya yiwuwa an samu ya galabaita ko kuma rai ya yi halinsa, abin da ba a fata. A zango na uku na tattaunawarmu, muna son mu tattauna cewa so idan har wannan barazanar ta faru, wane kashe-kashen rashin lafiya ne za a iya samu ga maniyyaci idan ya tafi aikin hajji ko umra? Kaso na farko, wanda shine kuma abin da ya fi yawa, shine cututtukan da ake ɗauka ta hanyar numfashi. Wannan sun haɗa da cutar sanƙarau. Kamar yadda muka yi magana, mu ƙasa ce mai tsananin zafi, kuma musamman a shekarar bana masu sanin ƙwararru da suka san yanayin zafi da wannan canjin yanayi sun yi maganar cewa shekarar bana zafin da za a yi an jima ba a yi irinsa ba. An jima ba a yi irin wannan zafin ba, shi za a yi a wannan shekarar. Saboda haka lallai akwai yiwuwar cewa cututtuka, ga cunkoso ga zafi, to cututtuka irin na su sanƙarau ba abun mamaki ba ne idan ka ga cewa sun kama mutane. Sai abu na biyu, cututtukan da suka shafi numfashi, wanda zai yi wuya ka ga Alhaji ya je ƙasar Saudiya ya yi aikin hajji ko umra ya dawo bai dawo da wannan murar da ake wannan ba, wacce take da wahalar magancewa. Sannan cututtuka irin su hepatitis B, hepatitis C, wanda za a iya ɗauka ta amfani da abubuwa masu kaifi, misali wurin aski, an yi ma wani aski da zabira, a zo a sake yi ma wani, kuma ya zamanto cewa ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da wannan cutar, za a iya samun ɗaukan cuta ko yaɗa cututtuka irin na su hepatitis B ko hepatitis C, wato cututtukan da suke shafan hanta. Akwai abin da ake cewa gudawar matafiya, wanda za ga cewa mutum saboda ya je canji wurin cin abinci, sai ga cewa cikinsa ya sake, sai ga cewa yana ta gudawa. Wannan kuma zai iya kawo barazana ga lafiyar mahajjaci. Sai abu na ƙarshe a cikin wannan zangon shine cututtukan da suka shafi fata. Mun yi magana cewa akwai cunkoso da ake samu. Wannan cunkoson, wannan ya gogi wannan, wannan ya gogi wannan, baka san menene, wane ƙwayoyin cuta ne suke jikin fatar wani alhajin ba da ya taho daga wata ƙasar. Idan kai goga, kai ma za ka iya ɗauka, wannan kuma zai iya zame maka, zai iya zama barazana ga lafiyarka. Wannan zango ɗaya kenan na nau'ukan rashin lafiya da kan iya samun Alhaji. Abu na biyu, zango na biyu, nau'ikan rashin lafiya su ne cututtuka marasa yaɗo, wanda ake cewa non-communicable diseases. Akwai alhazan da ba su saba, ba su taɓa samun kansu a cikin cunkoson mutane masu yawa ba. Idan suka tafi suka ga gasu a cikin mutane miliyoyi, to wannan wasunsu sai ga cewa wannan na taɓin kai ya zo musu, wanda daga nan kuma ba za ka sake samun kansu ba sai an yi da gaske. Akwai abubuwa da suka shafi cututtukan bugun zuciya. An yi ƙididdiga ta nuna cewa sama da kashi 40 cikin 100 na mutanen da suke rasuwa lokacin aikin hajji ko umra, yawancinsu bugun zuciya ne yake sanadiyar rasa ransu. Sai kuma sannan kuma saboda ɗawainiya ta mutane yau da gobe, za ga cewa wasu Sai su manta da shan magungunansu da kiyaye magungunan da aka ba su. Haka kuma misali masu ciwon sukari, saboda mutum ya baro gidansa da yake da damar da zai ce ga abin da zan ci, ga abin da ba zan ci ba, yanzu ya zo ya shiga cikin al'umma wanda ba lallai ya zamanto cewa yana da wannan zaɓin ba. Sannan ga cunkoso da hidindimun al'umma ibada, wannan ta iya sawa mutum ya shagala da shan magungunansa da za su iya daidaita wannan ɗin sukarin da ke jininsa. Wannan ma sai ka ga cewa mutum ya je kuma ya dawo ciwon sukarinsa ko ciwon hawan jininsa ya ƙaru fiye da kima. Abu na uku shine hatsarin gobara, especially ga alhazai, wasu daga cikinmu marasa tarbiyya, alhazai da suke zama a tantinsu su ce ni na gaji da cin abincin da ake bani, ni zan girka, ko kuma saboda akwai tukari a gefe su ce su za su je su karɓo wani daga wurin tukari su girka abin da za su ci, walau a ɗakunansu ko a tantunansu a Mina da shauransu. Akwai lokuta da yawa da aka samu gobara ta tashi kuma wannan ya kai ga salwantar rai da jikkatar mutane. Sannan wurin turmutsitsi, kamar yadda duk wanda ya san wannan wurin ya san cewa abubuwan da suka faru a baya, ƙasar Saudiya ɗaya daga cikin abin da ba ta da yarda da shi shine duk abin da zai kawo turmutsitsi, domin a ciki da zaran ka samu turmutsitsi daga wurin mutum guda, to wannan zai iya kaiwa ga mutane miliyoyi. Wannan kenan. So wane matakai ne ya kamata a bi domin rage hatsarin ko barazana ga kiwon lafiyar alhazai lokacin aikin hajji ko umra? Abu na biyu, na farko a cikin wannan jerin shine ƙoƙari na jajircewa wurin tantance mahajjata tun da wuri. Sannan kasance cewar akwai zango mai tsayi daga lokacin da ake fara karɓan kuɗin adashi zuwa sanda ake tafiya, zai yi kyau hukumomin alhazai su tabbatar cewa lallai gab da tafiyar alhazai a sake yin wannan gwajin, domin baya ba ta da kaɗan. Za ka iya ganin cewa mutum ya biya kuɗinsa wata 9 da suka wuce, lokacin yana ba shi da wata rashin lafiya, amma gab da tafiya ya zamanto cewa wata rashin lafiyar ta zo wacce za ta iya zama barazana ga lafiyarsa matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Abu na biyu shine tabbatar da cewa mata masu ba su da juna biyu kafin tafiya. Lokaci ma kamar yadda muka yi wancan na farko, cewa ta iya yiwuwa lokacin da aka biya aka yi gwajin farko ba ta da ciki, amma a wannan ɗan tsakanin wata 5, wata 6 kafin tafiya zai ga cewa an samu ta kasance da juna biyu, kuma ta je wannan ƙasar ya zamanto cewa akwai damuwa mai yawa. Sannan yana da kyau a koyar da mahajjata yadda za su kula da jikinsu, tsaftar jikinsu da muhalli, domin wannan mataki ne mai mahimmanci wurin rage yiwuwar kamuwa da waɗannan rashin lafiya. Sannan ɗaukan ƙwararrun ma'aikata domin zuwa wannan ƙasar, wannan kam alhamdulillahi hukumomin alhazai na ƙasarmu suna ƙoƙarin yi. Sannan bibiyar matsalolin da mahajjata suke da shi domin tabbatar da cewa an tafi da ƙwararren isassun magunguna da shauransu wanda za a yi maganin waɗannan matsalolin da sun samu. Haka kuma tabbatar da samun cikakken bayanan mahajjata, wanda idan aka je an san cewa Alhaji wane yana da matsala kaza, kuma za mu iya bibiyarsa a kan lokaci domin mu tabbatar cewa ga damuwar kuma ga yadda za a yi maganin wannan. Wannan kenan. Akwai matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka. Akwai matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin rage kawo wannan hatsari da barazana ga kiwon lafiyar mahajjata. Na farko shine ci gaba da zaburar da su akan tsaftar jikinsu da muhalli da shauransu, sannan kuma da kiyaye sauran ƙa'idoji, misali shan ruwa lokacin zafi da shauransu. Sannan tabbatar da cewa an samar da ingantattun magunguna da kuma samar da lema misali domin kare mahajjata daga tsananin zafin rana. Sannan su mahajjata su kuma me ya kamata su yi domin su inganta, su kare lafiyarsu daga samun barazana? Na farko shine yin alluran rigakafin da ya kamata da hukumomi suka shir'anta cewa a yi. Babu wayo, babu burgewa a cikin kawai ka je ka karɓi kati ka nuna cewa ka yi allura alhalin ba ka yi ba.
Idan kai haka, wannan cin amanar al'umma ne. Wannan wurin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa mana, wa man dakhalahu kana amina. Wanda ya shiga wannan wurin ya zamanto amintacce, amintar da shi. Idan kai za ka ha'inci al'umma, ka ce ka yi allura, ka za kai an maka rigakafi, alhali ba a yi ba, za ka iya zama barazana ga lafiyar al'umma miliyoyi da suka je wannan wurin. Abu na biyu shine saboda aiki ne da yake buƙatar kuzari, akwai buƙatar dukkan Alhaji ya zamanto cewa ya yawaita motsa jiki da ayyukan da za su ba shi kuzari domin aikin da zai tarar a gabansa na gaske ne. Abu na uku, saboda tafiya a ƙafa, ga duk wanda ya zamanto cewa yana da ɗan jiki, walau mace ko namiji, to akwai buƙatar a samar da Vaseline wanda babu shi da ƙanshi domin shafawa a matse matsin cinya, saboda cira da alhazai ke samu na lokacin aikin hajji da umra saboda yawan tafiyar ƙafa tana da matuƙar zafin gaske, kuma wannan za ta iya sa Alhaji ya ji cewa duk ya tsani kansa. Sannan mutum ya samu takalmi mai daɗin tafiya wanda bai rufe idon sawu ba da zai dinga amfani da shi, walau slippers ko kuma dai wanda sandal wanda zai iya sawa kuma comfortably a cikin nishaɗi ba tare da ya takura shi ba ya tafiyarsa saboda yawan tafiyar ƙafa da za a yi. Sannan ga mata da suke da wannan tsoron cewa kada su tafi jinin al'ada ya zo musu ya ya zamanto cewa ba za su iya yin aiki yadda ya kamata ba, suna da zaɓi. Na farko, babu illa a ciki domin uwarmu Nana Aisha radiyallahu anha ta samu kanta a cikin irin wannan yanayi, kuma manzon Allah ya bata mafita. Amma idan kina jin cewa kina son ke a yi aikin nan gaba ɗaya da ke, to tun daga wata 2 ko 3 kafin nan ya kamata ki je ki samu likitanki ku tattauna. Akwai yanda za a iya ba da magunguna da za su gyatta miki al'adarki ki har ki tafi ki je ki yi ba tare da ta taɓu ba. Amma ki sani kowace mace tana jikinta yana alaƙa da magungunan nan da ta hanya daban-daban. Wasu maimakon ya ɗauke al'adar sai ya rikirkitar da ita. Saboda haka idan baki san kanki ba, kada ki fara, domin zai iya zuwa ya rikirkita miki al'adarki kuma ya zamanto cewa ba a samu abin da ake buƙata ba. Sannan mahajjata da suke da misali ciwon hawan jini da siga da menene, akwai buƙatar cewa tun daga gida ku tafi da cikakkun magungunan ku da kuma prescription ɗinku daga wurin likitocinku, domin magunguna a ƙasa mai tsarki suna da tsada. Tabbas iya hukumomin alhazai suna ƙoƙarin samarwa, amma wani lokaci rai zai iya, ido zai iya raina fata kafin wannan buƙatar ta samu. Sannan cewa mahajjata ya kamata su duba yiwuwar ɗaga tafiyar aikin hajji idan har akwai barazana ga lafiyarsu. Idan har ba ka da cikakkiyar lafiya, maimakon ka je ka zame wa al'umma alaƙaƙai, to ka yi haƙuri, wannan wajibcin da yake kanka ya kau domin ba ka da lafiya. Idan ka samu lafiya, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai ba ku yanda za ku je ku sauke wannan ibada. So akwai abubuwan da suka shafi misali cututtukan da suka shafi masu yaɗo, me ya kamata Alhaji ya yi domin rage yiwuwar kamuwa da waƴannan? Na farko, amfani da safar hanci. Wasu mu za su iya cewa ai corona ta tafi, haka ne, amma mu sani corona ɗaya ce daga cikin dangogin ƙwayoyin cuta, viruses, wanda ake cewa wanda su ne suke yaɗo kuma su suke sa wannan mura. Kuma wannan murar da ake yi tun kafin corona ta zo ai ake yi. Saboda haka lallai idan kana neman zaman lafiya, a samu wannan safar hanci, wato face mask, mutum ya tafi da abarsa ya sa, especially duk sanda zai kasance cewa yana cikin cunkoso. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wurin rage yiwuwar kamuwa da waɗannan cututtuka. Sannan duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙarin kaucewa cunkoso, ka nazarci wani lokuta ne aka fi zuwa ɗawafi da ake cunkoso. Sannan idan da dama, kar ka ce lallai sai ka yi a ƙasa, domin an ba da damar yin ɗawafi a sama. Idan na saman nan bai kai ƙasa cunkoso ba, ka yi a saman ka, bawan Allah, ya wadace ka. Amma idan ba haka ba, ka duba ka ga yaushe ne za ka je yanda ba ka da cunkoso da yawa.
Sannan kuma ka yawaita wanke hannaye, mu yawaita wanke hannaye, domin mafi yawancin cututtuka da suke iya kaiwa ga gudawa ko wani abun nan, hannayenmu, taɓe-taɓen hannayenmu ne suke janyo mana. Saboda haka duk inda muka samu dama mu yawaita wanke hannu da sabulu. Idan mun je banɗakuna ne da shauransu, kuma a ƙasa mai tsarki za ga cewa kowane banɗakunan su akwai waɗannan misali dispensers wanda idan ka matsa za su baka kumfa da za ka wanke hannunka. Saboda haka lallai wannan hakkinmu ne mu kare kanmu kuma mu kare wasu. Sannan kuma idan da dama, sanda za ka yi atishawa ko za a wannan, ka yi amfani da ko ƙyalle ko kuma hannun rigarka ko wuyan hannunka wurin yin atishawa haka. Ba lallai kawai mutum ya saki bakinsa ya atishawa atisha a cikin al'umma haka, kana watsa wa mutane ne ƙwayoyin cuta. Kuma bayin Allah nan suna da hakki domin cewa sun shiga wuri mai alfarma da suke neman aminci. Ka yi ƙoƙari, ya ɗan uwana, ya uwana, cewa mu ma mu amintar da su daga cututtukan da suke tattare da mu. Sannan kiyaye tofar da yawu ko da yaushe. Wannan a nan gida kan ba mu da ba haka muke. Kowa da ya samu dama zai yi kaki ne kawai ya tofar ba tare da la'akari da cewa mai waye a wurin ba. Amma zai iya bushewa, ƙwayoyin cutar nan za su iya tashi su shiga cikin numfashin bayin Allah kuma su cutar da su. Sannan idan muka ga cewa mutum ya lura cewa zazzaɓi ya kama shi, yana da matuƙar muhimmanci ya samu wuri ya ɗan killace kansa, kada ya ana jin zazzaɓi ya tsage ya ce sai ya shiga cikin mutane, domin ta iya yiwuwa cuta ce wacce za ta iya shafar wasu mutum yake da ita, kuma mutum ya gaggauta zuwa neman magani domin a duba shi a tabbatar cewa ba shi da barazana ga kansa ko ga ragowar 'yan uwa mahajjata. Sannan kasance cewar misali wannan canje-canjen nan na yanayi, da in har kana ganin wannan, ka yi ƙoƙari ka nemi ina ne babu shi da sanyi da yawa a cikin masallatan nan. Alhamdulillah, idan ka san masallatan haramin Makka da Madina, akwai wuraren da za ka je ka tarar kwata-kwata ma babu AC. Akwai wuraren da za ka ga cewa sanyinsu bai kai na wani wuri ba. Saboda haka wannan ka nema wa kanka inda baka buƙatar ka exposing kanka ga yawan tsananin sanyi da zai iya cutar da kai. Sannan kuma yawaita shan ruwa. Likitoci suna ba da shawara cewa daga lokacin da ka ji cewa yanzu ina buƙata, ina jin ƙishi, to already matsala tana nema ta auku. Ƙa'idar shan ruwa shine kada ma ka bari cewa ka ji cewa wai lallai ni yanzu ƙishi ya kama ni. Ana son mutum ya yawaita shan ruwa akai-akai, aƙalla kusan lita 3 a rana. Sannan saboda tsananin zafin rana da za mu tarar, duk in ka sha sama da haka ka kyauta. Sannan inda mutum zai gane cewa jikinsa yana buƙatar ƙarin ruwa da ya sha shine idan mutum ya je ya yi bawali, ya ga bawalinsa ya canja kala sosai. Amma idan ka ji harkar bakinka cewa ko da yaushe da yawu, ba a bushe yake ba, kuma mutum ya je bawali ya ga bawalinsa ya fita clear, ba bai canja kala sosai ba, wannan yana nuna cewa lallai mutum yana kula da yawan shan ruwan da ya kamace shi. Sannan kuma duk wanda muka lura cewa wane ba shi da lafiya, to mu kuma muna da haƙƙi na mu tattaru mu tabbatar cewa mun sada shi da ma'aikatan jinya domin a duba lafiyarsa tun da wuri kafin ta yanayin ya ta'azzara. Idan ana maganar matsalar fata kuwa, kamar yadda muka yi magana, lallai shawara ce mai matuƙar muhimmanci mutum ya amfani da Vaseline a cikin misali a matse matsi. Sannan kuma akwai buƙatar sanya takalmi wanda ya kamata. Sannan kuma zai yi kyau mutum ya nemi glass mai duhu wanda zai iya sanyawa, domin kasancewar masallacin haramin Makka da Madina tiles ɗinsu mai haske ne, ga tsananin zafin rana da hasken rana, wasunmu idan wannan yana taɓa idanuwansu za a iya samun matsala a ido. Amma in ka samu gilashin da zai iya rage maka zafin rana da zafin hasken, wannan zai taimaka wurin kiyaye idon mutum yadda ya kamata. Sannan duk damar da ka samu da za ka ɗan watsa ruwa a jikinka domin ka rage wayannan ƙwayoyin cutar da zufa, lallai abu ne da ake da buƙatarsa. So maganar cututtukan jini, duk yadda za ka yi, ka je ka yi aski a wurin da waɗanda suke mutane ne nagartattu, Shaguna ne na wannan, ba wayannan 'yan kama haye na bakin hanya ba da za su yi ma wannan da zabira ɗaya su sake yi ma wani da shauransu. Sannan kuma kar mutum ya amfani da brush ɗin da ba nashi ba. Kada ka je ka ga wani ya aje brush ɗin shi a makewayi ka ɗauka ka ce za ka yi amfani da shi. Sannan idan kana maganar cutar gudawa da ɓacin ciki, lallai mu tabbatar cewa wanke kayan marmari kafin mu ci su, da tsaftar jiki da shauransu. Sannan da tabbatar da cewa duk wani kayan gwangwani da za mu saya ko wani laban ko kaza ko kaza, musamman idan har mun sha abin da ya rage mu sanya a cikin firij. Wannan zai taimaka mana wurin cewa kada su lalace ba su yi wannan ba. Sannan kuma wanke hannu kafin cin abinci. In so samu ne, duk sanda ka tashi cin abinci, ka ci abinci dafaffe da zarar an gama shi, ba wanda ya jima a ajiye ba. Domin idan ya jima a ajiye kuma ga zafin gari, zai iya bugawa kuma zai iya lalacewa, mutum zai iya ci kuma wannan zai iya sakar masa da ciki. Sannan gudun shan ruwan da baka da tabbacin tsaftarsa. Sannan ƙauracewa sayan abinci a bakin titi. Duk yadda mutum zai iya ya yi ƙoƙarin kiyayewa saboda gudun kar a je a wannan. Sannan tafiya da maganin ciprofloxacin ko wani abun nan saboda ko wani ɗan Flagyl saboda gudun ɓacin rana yana da matuƙar muhimmanci. So cututtukan da kuma masu jimawa, misali irin su hawan jini, shawara shine mutum ya tabbatar cewa ya tafi da magunguna wadatattu, kuma ya yi iya yanda zai iya kiyaye shan maganinsa a kan lokaci. Domin rashin shan magani a kan lokaci babban hatsari ne a cikin irin wannan yanayin. Sannan ka sanar da abokanan zama cewa ni fa ina da rashin lafiya kaza. Idan kun ga ina kaza kaza, to kaza ne. Saboda idan mutum bai san sanda damuwa da buƙatar gaggawa za ta same shi ba, kuma in mutum yana cikin wannan yanayin ba lallai ya iya ba da bayanin da ya kamata ba. Sannan guzurin abincin da mutum zai iya ba da shuga, saboda tafiya da zaman Mina da shauransu, kafin a zo a kawo abinci ko wani abu nan, wani zai iya ɗan jikkata. So idan da dama ɗan wani chocolate ko wannan da mutum zai ajiye da zai iya bashi misali, da zai iya bai wa mutum sukari da kuzari a cikin gaggawa, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai kuma samun hutu da zarar mahajjaci ya fara jin cewa jikinsa ba daɗi. Da zarar ka ji cewa yanzu, da zarar mun ji cewa jiki, misali jikin ya ɗan wannan, to mu sani jikinmu yana da haƙƙi a kanmu. Mu yi ibada ya iya yin ibada, amma da zarar mun ji cewa mun gaji, akwai buƙatar mu zauna mu huta domin mu samu kuzari da za mu ci gaba da mu'amala da ibadarmu nan gaba. Sannan kuma duk dokokin da likitoci suka ba mu, mu yi ƙoƙarin kiyaye su. Sai da abu babi na ƙarshe shine haɗarin gobara da muka yi magana zai iya tasowa, shine duk yanda za a yi, wanda kuma tarbiyyar musulunci ne, kada mu yi bacci mu bar wuta a kunne iya yanda za mu iya, domin ba mu san sanda za ta iya tashi ta zama gobara ba. Sannan mu je kada masu zuwa ƙarancin gurin kwanciya, wasu su je su zauna a gefen titi ko wannan, ko masu shan sigari a cikin tantuna ko a tsakanin alhazai, ko masu son yin girki a cikin tantunan nan da shauransu. Waɗannan duka abubuwa ne da ya kamata mu ƙaurace musu, ba daidai ba ne, kuma karya dokar ƙasar Saudiyya ne, wanda idan muka yi haka, banda cewa za mu iya cutar da bayin Allah, kuma mun karya dokarsu, kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai iya riƙe bayin Allah ya kama su da wannan alhakin. Da wannan 'yan takaitaccen nasiha nake fata, nake cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala cikin rahamarsa da ikonsa da yalwarsa da baiwarsa ya ba mu aiki, ya ba mu ikon yin aikin hajji da ingantacciyar lafiya, ya sa mu aikin hajji mabrur. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana, ya gafarta mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya haɗa fuskokinmu da fuskar masoyinmu farin jakada Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.